Akramakumullah, karantarwa akan hajji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna kira mahajjata wannan shekaran.
Na'am.
Mahajjata madalla da wannan Allah ya kira shi kuma ya hamsa. Timbin lada da albarkacin da yake cikin aikin haji, wanda ya hajjin haji wanda Allah yake so, to ba shi da sakamako shi aljanna.
Na'am.
Manzala ce ya ce alhaji mabrur laysa lahu jaza ila janna.
Na'am.
Ya ce haji karɓi wanda aka je aka yi shi ba shi da wani sakamako shi a sa mutum aljanna.
Na'am.
Bani Adam kuma bawa Allah abin da yake ko gurmaya duniyan nan shine sami yarda Allah. Shugaban talika hadisi ne Buhari da Muslim, ya ce alhaji mabrur laysa lahu jaza ila janna.
Na'am.
Haji karɓi ba shi da sakamako shi aljanna.
Na'am.
Duk wanda ya haji yanda ya kamata za a kankar masa zunubi kamar yadda aka haife shi a cikin cikin uwansa.
Na'am.
Duk wannan sababi ne na shiga aljanna jama'a.
Na'am.
Mun gaya maku hajji wannan ba za a karɓe shi ba shi sharci uku da muka fara jiya. Ya zama akwai ihlasa a ciki.
Na'am.
Ihlasin bai yana da wahala. Mutum zai tafi aji dawo ina son dan Allah yake ba dan Allah ba, don a zuciyarsa yana so ya dawo a ce da shi Alhaji, kuma ita a ce da shi ajiya ce ta sa kuma ta ringa damuwa ko ya tafi shi bai samu zuwa ba, ko yi maula ko ta wahala lalle shi ya tafi kuma bai ma san me ake yi ba.
Subhanallah. Alhaji.
Dole a yi abin dan Allah, a yaki nafsin ka ci wannan rukuni ne Allah ya baka dama zaka ka soki wannan nauyin da Allah ya dora ma.
Na'am.
Ikhlas ne dole, kuma ya zama kuɗin da za ta bi da shi zama kuɗin halal ne.
Na'am.
Kuɗin halal ne, ba kuɗin citinafi a ciki, ba kuɗin sata a ciki, ba kuɗin ce amana a ciki, kuɗin halal.
Na'am.
Na uku kuma ya zamana da ilimi. Allah ba zai karɓa ibada bisa jahilci ba.
Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ce uzu anni manasikakum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ana gaya mu wasu state da ana yin bita, yanzu ana yi ma mutane ba sa zuwa.
Subhanallah.
Mafi yawan iyayenmu mata da ba sun ko ba sa zuwa, da wasu 'yan kasuwan da ba su yi karatu ba sa zuwa bitan nan. Shi su je jinjirjin ije je nan Maka ibi mutane Allah akbar Allah akbar labbaika labbaika, ibiyo su da hayaniya bai san komai ba. To fa Allah ba zai karɓa wannan abun ba.
Subhanallah.
Don Allah ya riga mana magana cikin Qur'ani ya ce
Na'am.
fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu zu anni manasikakum, ku riƙe aikin hajjin ku a gare ni, ku bi ni sannu ku ga yadda za a yi. In ya je na yi bayani, ya je na yi bayani.
Na'am.
Sa ba uzurin ranar tashin kiyama a ce na gida kake kai baki mutum ne ba ka jin Arabiya, ka bi mutanen Arafa ba ka sani ba, Muzdalifa ba ka sani ba, Mina ba ka sani ba, jifa ya ake yi sofomar ba abin da ka sani ba ka san addu'an ba, jinjirin jin. To Allah ba ruwansa da wannan.
Na'am.
Muna kira wanda Allah ya zaɓe su, wanda Allah ya ba su dama su tafi wannan hajji, su fahimci me za su je yi. Shi sa mutum da ya tashi a daga nan bayan ya riga ya wannan kafin tafi, to ya duba shi tsakanin shi da yan wansa wanda ba sa mangana suna adawa ma yan dangi wanda ba sa komai, nemo a yafe juna kafin ka tafi.
Na'am. Na'am.
Domin Malam Umar, aljannan ma ba za a shiga ba shan yafe juna.
Na'am malam. Ƙwarai.
Tashin kiyama abin da mumin yake buƙata ƙarshe shine shi aljanna, to ba za a shiga ba shan yafe juna.
Na'am.
To ashe dai duk kullace kullace da kake yi nan da rashin afuwan da kake yi, in dai ba ku yafe juna ba za ka je ko ina ba.
Na'am.
Saboda haka ana buƙata kafin ka tafi, kana mutum na bin ka bashi, ko ka shiga hakkinsa, ko ka shiga ka zalunce shi, nemi afuwa kafin ka tafi.
Na'am.
Don zai yi ka mutu a can, wallahi zai yi kuma za a yafe maka, amma ban da hakkin da yake bin ka.
Gaskiya ne.
Gara a je a yafe ka na yafiyan na Allah da yafiya ne dan adam abin da yake bin ka, ka nemo yafiyan.
Na'am.
Wannan shine daidai.
Na'am.
Hajji kuma ya kasu kashi biyu, akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi.
Na'am. Na'am.
Za mu fara ifradi, shine hajji shi kadai kadai, shi hajji shi kadai, ba hade da umra ba, shi ake kira ifradi.
Na'am. Na'am.
To in ka tashi daga nan aka wuce da ku Madina, to ka samu dace fiye da komai, saboda ka ƙetare duk gingimun da ake fada na zance mika ci ka fita.
Mm. Na'am.
An tashi daga nan girgi aka kai ku Madina. To wannan za mu zo a kan ziyara Madina, za mu yi shi a ƙarshe.
Mm.
Zance aikin hajji muke a yanzu. In ka je Madina ranar da za ku taso, to za ku zo ne ku yi niyya, ku doki harami a wajen miƙati da shugaban talikai, wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a can ne zaka zo ka doki miƙati.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ana kira biyar a yanzu.
Mm.
Ranar za ku tashi za a gaya maku za ku tafi Madina, tafi Makka, kana da zabi.
Na'am. Mm. Na'am.
Ka aski a gabanka da hammata, ka yanki farcenka, ka yi wani shi, ka yi wankan shari'a.
Mm. Na'am. Na'am.
Za ka iya yin sa a murnin Madina, ko ka je mikaci na akwai ban dakuna shi ka yi.
Na'am.
A fahimce ni, ranar da aka ce za ku tashi ku tafi Makka, to ana so ka yi askin gabanka don kar ka buƙata, da hammatanka, da ka yanci farce, domin kar ka ba za a yi su ba.
Na'am malam. Mm. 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 Saboda in an shiga ihrami ba a yi. Na'am. Na'am.
Kafin ka shiga ka yi askin gabanka da hammatanka da farce, ka yanke su, shi ka yi wanka mai kyau, wankan shari'a, sannan ka sa haraman, shi ka ciro duk wandon da yake karkashinka, kabir kake kawai ba sa ka ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Ihrami. Na'am. Mm. To fa.
Ka sa, insha Allah sati mai zuwa zan kawo haramin a nuna yadda ake saka shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma iyayen mu mata su za su yi wanka, su yi kusa kayan da ya dace da lilibi da ya dace.
Mm. Na'am.
Abin da safa shine safa
Mm. Na'am.
da abin da yake abin da ya shafi na abin nan da za su rufe mikabi, su bai kamata saka ba.
Ah, niqabi. Mm. Mm.
To an je a biyarare nan ne za a shiga lokacin azara yi ko lasara yi sha yi sallah.
Mm. Mm.
An gama sallah shi ka ce labbaika Allahumma labbaika alhajja, labbaika Allahumma labbaika alhajja.
Na'am. Na'am.
In kuma in lokacin ba lokacin azhar ko lokacin lasar ba ne, to in ka je lokacin wadduha ko lokaci baya azhar ne, in ka ko lokaci baya magrib ne, shi kai raka biyu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan raka biyu ba shi da alaka ne na hajji, amma na yi ne don ka yi niyya, don ka gama, in ka gama shi ka yi labbaika Allahumma labbaika hajja, saboda kana suka ɗauki kayi nafila.
Na'am. Mm.
Masallaci ne mai albarka wanda an gori manzo Allah yi sallah wurin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Don kai ma ka je wurin ka yi, in ka gama wankan Madina marhaba, in ka zo kawai shi ka sa kayan. Amma baka yi wanka na can ba, to in ka zo a biyarari to akwai ban dakuna na mata da maza wanda zaka yi duk abin da muka fara.
Na'am.
Sannan ka yi raka biyu in dai ba lokacin farilla ba ne.
Mm.
In ka gama shi labbaika Allahumma labbaika alhajja, ifradin kenan jama'a, niyan ifradi kenan.
Mm.
Labbaika ya Allah na hamsa kira na mika wuya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka.
Mm.
In ka ce labbaika Allahumma labbaika alhajja shine niyan shi, ana yin shi a pronoun ka fada labbaika Allahumma labbaika alhajja.
Mm. Na'am. Muke furta. Mm.
To in ka yi wannan shi ka ci gaba da yi labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Mm.
In ka shiga harami to kai baka kusa da iyalinka, haram ne, ba za a daura aure ba, ba za ka zama waliyin daura aure ba, duk waɗannan haram na garinka.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ba za ka yanke farcenka ba, ba za ka aske a gaba ba, na fatan gane, ba za ka sa hula ba, ba za ka sa wando dogon wando ba, ba za ka sa pant ba.
Mm. Mm. Na'am malam. Mm. Mm. Mm.
In ka sa kayan shi kenan a tafi, ba za a sa turare ba.
Na'am.
To labbaika za ka ta yi, na fata gane. Kuma duk abubuwan da aka hana ba za a yi su ba.
Mm. Mm. Mm.
An hana ka duk abin da zai cuci dan adam kar ka yi shi, shine taba.
Mm.
Karka sha taba, kar ka ci tafarnuwa, kar ka ci albasa, danyen albasa wanda zai cuci mutane.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma da karya da surutu da zance ba a buƙatar su.
Abash fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Na'am.
Abinda musu tsiya da kage da karya ba dalili.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma kana can ba za a daura maka aure nan ba, kana cikin harami.
Na'am.
A tambayin za a daura aure cikin haji na tambaya lokacin da ka aji kayan sha daura, amma kana cikin haramin la.
Mm.
Shi ka tai labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Na'am.
A cikin mota abin da zaka yi da kenan.
Har a iso Makka.
Har a iso Maka. In gengene ka yi, ka yi gengenin ka, amma surutu la, shan taba la, hayaniya la, yi da mutane la, fada la.
Na'am.
Haka zaka ta yi. In kun je Maka kar ka yi garaje. Za a soke ku don ku tabbatar da gidan da kuke, ka sai wani unguwa kuke. Za a ba ku adikaci, a ba ku gidaje. Kar ka kuskura ka tafi da harami, don ka je can ba za ka gane gidan da aka sauke ku ba.
Mm.
Shi ka bata kai kwana 3 lana a can ne sababin mutuwanka.
Subhanallah. Allah ya kare.
Saboda jama'a na aka hadu, mafi alhazai mu haka suke mutuwa.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Ka yi hankuri a kai ka wajen da za a sauka. An je wajen da aka sauka, sha baka daki, sha dokin lamba, a baka adikati.
Mm. Na'am.
Wannan adikati shi ka riƙe.
Mm. Na'am.
Unguwa kaza ne, gida kaza ne, gidanka kaza ne, sha mika maka.
Kaza ne. Lambar ɗaki kaza.
To she ku tafi da ayere da jama'a, sai ku ci gaba da labbaika lafka yadda da alwala ku je ku yi.
Mm. Mm.
In kun je kun shiga harami, ku je ku fara wajen da ake shan nono, nan ne ake fara niyya na tawafi.
Na'am.
In ka je nan wurin, shi ku yi sassarfa su uku, ban da iyayen mu mata.
Mm. Nan a jikin Ka'aba kenan.
A ce kaban nan, ga kaban, in ka je shi ka fara wajen da ake shan maman nan, a fara nan zaka fara.
Mm. Mm. Na'am.
Shi wannan tawafin abin da ake so ba kawai ka ringa shafe-shafe kaban ba ne, addu'a kake so.
Mm. Na'am.
Allah ya tsanye shi ne domin ya fi mana.
Mm.
Kana kiwa ce la ilaha illallah.
To malam, shi inda ake sumbata din dole ne sai mutum ya sumba?
A ana zuwa tuko a nan zaka fara.
Na'am, to shikenan. Na'am. Mhm.
In zaka fara, ka samu dama ka sumbace shi.
Na'am, a farkon kenan.
In baka da iko ana turereniya, sa hannunka ciki bayan ka janye shi ka sa baki, ba ca sumbace shi.
Mm. Na'am. Ba sai an, na'am.
In baka da iko kai ishara daga nisa.
Na'am, daga nesa. Allahu.
In baka da iso, kana da sanda ne kuma yanzu ba zai ba, ka sa sanda ka bayyana manzo Allah.
Mm.
To shi ka dinga yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ringa addu'a, Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta mu, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan. Addu'a abin da ya shafi gafara da tuba da nadama shine wurin, domin an tsanya wurin ne domin ka ringa wannan tawafin.
Allahu. Mm.
Ba dusan kake bautawa ba, ba gefewan ba ne, a'a, wuri ne ake so ka zo ka ce Allah na daina, Allah ba zan sake ba.
Mm. Allah. Mm. Na'am.
Wani wuri ne mu'ayyane aka ce ka zo ka yi wannan abu.
Mm.
Allah ka yafe mana, Allah yana jin Hausa, Allah ka gafarta mu, Allah na daina, Allah ka yafe ma iyayena, Allah kalmar tauhidi na bakinka.
Na'am.
Ka yi sassarfa su uku.
Mm.
In ka yi sassarfa su uku, shi ka tafi su huɗu. Kai namiji kenan, mace ba ta yi sassarfan ba, ana ta yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am.
Akwai takardar da aka buga, tawafi da addu'arsa daban, na biyu addu'arsa daban, na uku addu'arsa, duk kar ka saurayen su, duk 419 ne, ba shi da asali.
Mhm. Na'am. Na'am.
Ya addu'an da ake buƙata, bani adam yana so abu uku.
Mhm.
Farko dai yarda Allah, ka mutu akan imani, shi na abin da zaka fara yi.
Allah. Na'am.
Allah ya hace ka duniyan na a cikin al'umman manzo Allah, ka ce Allah ka sa, Allah ya sa ka cika da imani, Allah ya sa ka mutu akan musulunci, yarda da kai.
Mm. Na'am.
Wannan addu'an ka ce kuma daga baya ka ce Allah ya kare ka da azabanka.
Mm.
Sannan dangi kuma da zuriyanka da kuma arziki da zaka ci ka sha da gama lafiyan duniya. Wannan shine bani adam. Wannan zaka ta yi, ka ta fama. In ka gama guda bakwai nan, shi ka koma makami Ibrahim, ma'ana kamar da ɗakin Allah yamma, kai kana gabas.
Mm.
In ka tsaya waje makami Ibrahim ba zai yi ba, a cike yake. Almun kamar da Kaba ina yammaci, kai kana gabas.
Mm. Kai kana gabas. Na'am.
Shi ka yi raka biyu, raka biyun ka yi faciya faciya, ka kara sura ba laifi.
Mm. Na'am.
In ka yi wannan, sannan ka tashi ka je Safa Marwa.
Safa da Marwa. Na'am. Allahu akbar.
Safa Marwa, yayin da kake hawa dutsen nan, za a fara safa ne.
Mhm.
In kana tafiya haka ka bar Kaba baya, to damanka dutsen da yake damanka sunansa Safa, wanda yake hagunka sunansa Marwa.
Mm. Na'am.
Inda fuskanka yana gabas kenan.
Mm.
Yayin da kake hawan shi ka ce inna safa wa marwa min sha'airla faman hajja albaita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima faman tatawwa khairan.
Mhm. Na'am. Na'am. Khairan fa inna Allah shakirun alim.
To sha karasa. In ka karasa wannan ayan, shi ka hau sama.
Na'am.
To za mu saya nan saboda addu'a yana da yawa.
Na'am malam.
Za mu koma addu'o'in har a yi Safa Marwan guda an gama da wannan kuma ya kamata ka yi.
Mm. Na'am malam.
Insha Allah zan bi daidai Aji.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.